Yadda za ku nemi aiki a asusun tallafa ilimin yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma kai liking akan wannan bidiyo. Mun gode. Kamar yadda kuka ji na faɗa, a cikin wannan bidiyo zan nuna muku hanyar da za ku nemi aiki a asusun tallafa ilimin yara na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙarƙashin UNICEF. Asusun tallafawa ilimin yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF, zai ɗauki ma'aikata a ɓangare guda huɗu na jami'an samar da bayanai, wato Information Management Officers, wanda za a yi aiki, aikin da za a gabatar shi ne a birnin Maiduguri da ke Najeriya. Ga duk wanda yake buƙatar cike wannan aiki na ƙarƙashin UNICEF, to sai ya duba a description na wannan bidiyo, akwai link, sai ya shiga, wanda da ya shiga link ɗin zai kawo shi wannan wuri da kuke gani kamar haka. Wannan shafin kenan, zai kawo shi nan wurin. Bayan ya kawo ka nan, to sai ka shiga nan inda aka rubuta "Apply here" nan kenan, sai ka danna shi kamar haka. To da zarar ka danna, za ka jira zai buɗe kamar haka shafin, kamar yadda kuke gani. To bayan ya buɗe, sai ka ja ƙasa haka nan, ka ja nan, to ga wuri inda aka rubuta "Apply now" nan kenan, to sai ka danna shi. Amma kafin ka danna, yana da kyau ka karanta waɗannan bayanan domin ka ga ƙa'idojinsu da kuma abubuwan da za ka yi idan ka yi nasarar samun wannan aiki, da kuma abubuwan da ake buƙata wajen neman wannan aiki. Saboda haka sai ka duba daga nan har ƙarshe, dukkanin bayanai ne game da shi wannan aiki wanda za a yi na UNICEF kenan, ƙarƙashin asusun tallafa ilimin yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda za a ɗauki Information Management Officers. So bayan ka duba, ka gama dubawa, na inda aka rubuta "Apply now" nan, to sai ka shiga, domin a nan ne za ka samu damar da za ka yi apply, wato ka nema. To ga wuri nan inda aka rubuta "Email address", to sai ka sanya email address ɗinka a nan. Misali kamar haka, za ka sanya email ɗin da za ka yi apply da shi kenan, email ɗinka ko wanda kake aiki ko wanda kake so ka yi amfani da shi, za ka rubuta kamar haka. To bayan ka rubuta kamar haka, ga nan inda ka yi wannan alaman tick ɗin, sai ka yi tick. Bayan ka yi nan, to yanzu kuma sai ka danna next. Da ka danna next, zai kawo ka shafi kamar haka. To abin da za ka yi a nan kawai, sai ka danna inda aka rubuta "Continue" nan kenan, sai ka danna kamar haka. Bayan ka danna, to a nan zai kawo ka inda za ka cike dukkanin abubuwan da suke buƙata wajen neman wannan aikin. Da haka gashi nan, sai ka duba a natse domin ka cike. Misali nan gashi nan title za ka zaɓa, baya da nan sai wajen first name, shi ma gashi nan, sai last name, sai preferred name idan kana da akwai sai ka sa, sannan sai date of birth sai ka sa, sai gender, sai ka sa address ɗinka, garinku, da sauran dukkanin wasu abubuwa da ake buƙata. To bayan ka tabbatar da ka shigar da nan komai abubuwan da ake buƙata, to sai ka duba daga ƙasa ga inda aka rubuta "Save and exit", sai nan kenan, sai ka danna shi kamar haka. To bayan ka danna shikenan. Ok, save and continue, sorry, save and continue za a danna. Gashi nan save and continue, sai ka danna save, sannan ka save and continue, sai ka danna. To daga nan zai wuce da kai wani matakin da ake buƙata. Saboda haka dukkanin wanda yake sha'awar wannan aiki, to sai ya yi ƙoƙari ya duba link ɗin da yake ƙasan wannan bidiyo a description domin ya fara cikewa. Sannan kuma za a rufe karɓar wannan aiki, wato neman za a rufe a ranar 15 ga watan Satumba na shekara na 2021. Saboda haka sai a hanzarta, dukkanin wanda yake da sha'awa sai ya yi. Amma wurin da za a yi aikin shine birnin Maiduguri da ke Najeriya. Saboda haka dukkanin wanda yake da buƙata, to sai ya ƙoƙari ya nema. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Ƙarshen wannan bidiyo kenan. Na gode.